أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 10 ga watan Ramadan a shekara ta 1435 ta hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 7 ga watan 7 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Ci gaba da darussanmu na wannan wata mai albarka a tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke bin littafin Malam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di. A jiya cikin darasinmu mun karanta abinda malamin ya rubuta mana na sharhin abinda ya auku tsakanin Annabi Ibrahim da kuma wannan mutumi mai mulki wanda ya ja da shi dangane da rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma na ambata mana cewa insha Allah yau, kafin mu je ga aya ta gaba wadda ita ma mai alaka da ita a wannan babin ta munazara da mujadala ko kuma maganar waɗanda suke inkarin rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala da ƙudurarsa akan yin wani abu, za mu ji wasu daga cikin fa'idoji kamar da muka saba, wanda shine a fahimta ta dai babban darasin da za mu ɗauka daga karanta waɗannan ayoyi, domin mu samu dama mu ma mu ga abin da za mu iya aikatawa na aiki a ciki. Fa'idoji da suke da alaƙa da waccan aya da ta gabata dangane da wato muhajja da ta auku tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma wannan mutumi mai mulki a zamaninsa. Daga ciki fa'ida ta farko da malamai suka ambata, annal muhajjata li ibtalil batili wa ihqaqil haqqi min maqamatir rusuli, cewa al muhajja, jayayya, cene na cene, buga hujjoji, wannan ya kawo hujjarsa, wannan ma ya kawo tasa, a duba a ga wanne ne ya fi ƙarfin dalili, kuma a ɗau ra'ayinsa a tafi zuwa ga abin da ya tafi gare shi, domin manufar ruguza ƙarya da tabbatar da gaskiya. To yin haka yana daga cikin maƙamin annabawa da manzannin Allah. Manzannin Allah subhanahu wa ta'ala da annabawa, ko musamman ma dai manzanni, domin su ne suka yi jayayya, suka ja da ko mutanensu suka ja da su. To za mu ga manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo zuwa ga ɗan adam a tarihi Babu wanda ba a samu irin wannan cane na cane din tsakaninsa da mutanensa ba, kuma duka akan wa za a bautawa. Don haka wannan abu ashe ba bako ba ne, manzanni sun saba yinsa. In mun lura da abin da ya auku tsakanin wannan mai mulki da Annabi Ibrahim, shi ne da'awar yin wani abu daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake. Annabi Ibrahim ya ce masa, to ai ga kaza, Ubangiji na dai shine ke rayar da mai rai ya bashi rai, mai matar da, wato mai karɓar ran wanda ke da rai ya mutu. Sai shi ma ya ce ai shi ma yana haka. To wannan ya nuna ashe ana irin wannan tattaunawa din, akwai damar da za ta samu. Kaga dai Annabi Ibrahim ko zuwa ya yi fadarsa, ko kuma shi ne ya kira shi, ko ma a ina suka haɗu, ya yi magana ya ji, shi ma ya yi magana ya ji. Wannan abin da za mu ɗauka kenan na darasi na farko a ciki, cewa manzanni ashe suna tattaunawa da mutanensu, wannan ya kawo hujja, wannan ma ya kawo hujja. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana labarin Annabi Nuhu, yadda mutanensa suka yi, ko har suna ce da shi, qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Suka ce kai Annabi Nuhu, ko da ke kai Nuhu haka suke cewa, mu ne za mu ce Annabi Nuhu saboda mun yadda da annabcinsa, su ba su yadda ba. Suka ce kai Nuhu, ka ja da mu fa, ka yawaita jayayya da mu, kai ka zo mana da abin da kace zaka zo mana da shi din in da gaske kake yi. Me ya ce zo zo da shi? Zai zo musu da ayoyi. Ayoyi nan ana nufin halaka za ta zo musu in ba su imani ba. Kun ga wannan ya nuna mana ashe an samu musayin yawo tsakanin annabawa da mutane. A har yanzu Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ma tsakaninsa da mutanensa, kamar wannan dai misalin ɗaya ya ishe mu. Hakanan maganar da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah madauki ya saukar masa ayoyi akan waɗanda suke mujadala akan waɗanda ba akan hanya daidai ba, yake gaya wa mutane, ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya. Ku waɗannan mutane gashi kuna jayayya da su, kuna kare su a wannan rayuwar duniya, har yake cewa a ran tashin alkiyama kuma gaban Ubangiji wa zai jayayya da su? Kaga ma'ana dai shi ma nan akwai jayayya tana aukuwa. Banda mun lura da abin da Allah madauki ya faɗa dangane da Annabi Ibrahim, har yanzu yana cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi, bayan ya kawo yadda aka yi muhajja, shi ma irin wannan jayayyar akan tabbatar da Ubangiji. Ku duba ku ga yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam hatta kai dan ya tabbatar wa mutanensa rububiyar Ubangiji, cewa Allah shine mahalicci, shi ya cancanta a bauta masa, har sai da ya faɗi wasu abubuwan da zahirinsu zaka ga kamar laifi ya aikata. Da ya nuna lokacin da falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, yayin da dare ya lulluɓe, dare duhun dare ya zo, ya duba ya ga taurari, sai ce wannan shine Ubangiji na. Yayin da taurari suka bace bayan wannan lokaci, falamma afala qala la uhibbul afilin, da suka gushe daga matsayinsu suka bace bayan wani lokaci, sai ce ani bana son wanda yake zuwa ya tafi. Dan ya nuna musu mai ku da kuke ɗaukar irin waɗannan abubuwan abun bauta, ashe wannan bai cancanci a ɗauke shi abun bauta ba, tun da gashi ya zo ya tafi. Wanda ke zuwa ya tafi to ba a ɗaukarsa abun bauta. Abin da yake so mu ɗauka a nan shine ashe annabawan suna sauraron mutane har su gaya musu magana, in kuma mutanen suka faɗa su ma suna mai da amsa. Har aka je ya ga wata ya fito, shi ma ya ce wannan shine Ubangiji na. Yayin da wata shi ma ya ɓuya baya nan, yake cewa ya Ubangiji, in baka shirye da ni ba zan zama cikin batattu. Ya ga rana ta fito, ita ma ce a'a wannan shine Ubangiji ne, shine mafi girma ma. Yayin da ta kauce shine sai yake cewa mutane, kai ni fa na barranta daga abin da kuke bautawa, ni wajjahtu wajhi lilladhi fatara samawati wal ardi hanifan wama ana minal mushrikin. Sannan kuma wa hajjahu qaumuhu, har zuwa ƙarshen kissa. Bayan an gama wannan sai Allah madauki ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima. Ashe hujja sai Allah madauki ya bashi. Ashe kenan tattaunawa da wanda aka saba da su a musanyan ra'ayi ba matsala ba ne, muddin babu nufin cin mutunci a ciki, kuma muddin manufar ita ce a tabbatar da gaskiya sannan a rusa ƙarya. Wannan abu ne da annabawa sun saba shi. A Allah maɗaukaki ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa akthara tafsir wa ahsana tafsira. Ashe kenan mutane suna zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kwatance da wani abu da suke ganin kamar hujja ne, har Allah yake gaya masa ba za su zo maka da wani abu sai face mun zo maka wato da abin da yake wato gaskiya, sannan kuma da abin da yake yafi cancantar abishi a matsayin tafsiri, ma'ana mafi kyau. Wannan dangane da manzanmu sallallahu alaihi wasallama kenan. A sannan mun ga yadda Allah subhanahu wataala ya tura Annabi Musa da Annabi Harun su je wurin Fir'auna su tattauna da shi, har aka samu musanyan yawu shi ma. Suratu Shu'ara Allah madauke ba mu labari, qala fir'auna wa ma rabbul alamin. Fir'auna yana tambaya wane ne ubangijin talikai da kake cewa ubangijin halitta, ubangijin duniya baki ɗaya? Annabi Musa ya gaya masa shine Ubangijinku da ku da iyayenku, shine kaza, shine kaza, ya lissafo. Duk da haka Fir'auna bai imani ba. A taƙaice dai wannan mujadala tana gudana tsakanin annabawa da kuma mutanensu. A banda wannan har yanzu ya tabbata a hadithi da malamai suka inganta shi, musamman Malam Albani, a hadithin da Abu Dawud ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa jadilul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Jadilu al mushriki, ku yi mujadala da mushrikai, ku ja da su da dukiyoyinku da rayukanku da kuma harsunanku. Ku yi amfani da harshenku wajen kiran mutane zuwa ga abin da ke shine daidai don a tabbatar da gaskiya, sannan a rusa abin da ke shine ƙarya. Wannan Abu Dawud ya rawaito shi, Malam Albani a cikin Sahih Sunan Abi Dawud hadithi na 2186 ya ambace shi cewa hadithi ne sahihi. Banda wannan, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, wanda zaka iya cewa a maqamin khulafa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda aka fara ganin ya sunnanta wannan tsari, waɗanda suka karkace daga hanya a je a taro su, a tallafo su, a tattauna da su, a ji hujjojinsu, a ba su gaskiya, ma'ana a nuna musu gaskiya don su zo su bi ta. Lokacin da Khawarijawa suka koma garin Nahrawan suka kafirta kowa, a suka koma Harura da farko tukuna kafin a yaƙin Nahrawan. Sannan Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an ya tura Abdullahi dan Abbas, ya ce je ya tattauna da waɗannan khawarijawa. Kun san dai me ya faru, wannan mun sha magana akai. Khawarijawa da suka zo suka kafirta Aliyu dan Abi Talib radiyallahu ta'ala an, suka kafirta Muawiya, suka kafirta duk wanda ke tare da su, suka koma wani ƙauye Harura, suka ce duk wanda bai biyo su ba ya bi ra'ayinsu to kafiri ne, kowa kafiri ne banda su. A lokacin nan Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu sai tura Abdullahi dan Abbas. Mun san kuma wane ne Abdullahi dan Abbas wajen ilimi da addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa ta sanin fassarar Alqur'ani da kuma fahimtar addini. Yaje ya same su, tambayar farko da ya musu ya ce, ya ku waɗannan mutane, ma za tanqimuna ala ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, me ya hada ku da dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke ganin laifinsa har kuka kafirta shi? Suka ce na farko yayi yaƙi amma bai kama kamammun yaƙi ba, ma'ana an yi yaƙi da shi, suna ishara ne zuwa ga yaƙin Jamal. Talha da Zubair da Aisha radiyallahu ta'ala anhum sun fito domin neman sulhu, abu ya rikice ya koma yaƙi da gefen Ali da wasu daga cikin gefensu. Shi ne sai Khawarija suka kafirta Ali cewa dan me ya yi yaƙi wanda a wurinsu kafirai ya yaƙa, amma kuma ya ƙi ya kama su a matsayin kamammun yaƙi. A cikin maganganun da ya faɗa da tsawonsu, ba sai na gaya mana ba saboda ƙissar doguwa ce. A lokacin Abdullahi bin Abbas yake cewa yanzu zan tambaye ku, inda ku ne kuka yi yaƙin da waɗannan mutanen, daga cikin waɗanda za ku kama kuma a kamammun yaƙin a ce kun kamo Aisha, tana cikin kamun, a ce ta zo hannunku a matsayin kamammiya a wajen yaƙi.
Za ku aikata abin da kuke aikatawa ga bayinku mata da ita in kun samu a wurin yaƙi? Alhali ku Allah a nassin Qur'ani ya ce ummukum ko wa azwajuhu ummahatuhu. Kaga ashe Aisha Ummul mu'minina, kamar da Alqur'ani Allah madauke ya gaya mana. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce za ku aikata abin da za ku aikata da kamammun yaƙin ku, ribatattun yaƙi mata in kun kamo su, za ku aikata da Aisha irin wannan abu? Sai suka ce a ina ba za mu aikata ba. Saboda me? Su dama masu bin nassin Qur'ani ya faɗa abu to za su kama. Suka ce a gashi nan nassin Qur'ani cewa uwar mu ce, ya za a yi mu kama ta, kuma matar manzon mu ce sallallahu alaihi wasallam. A lokacin adadi mai yawa daga cikin su suka tuba daga jin wannan. To kun ga wannan menene? Tattaunawa ce ta jawo. Ashe duk mutumin da ya karkace daga hanya, tattaunawa da shi ba laifi ba ne. A tattauna, a duba wai kai ta wace mahanga kake kallon Qur'ani ne, ta wace mahanga kake kallon hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abun ba na tashin hankali ba ne, ba na rikici ba, ba yaƙi ne tsakanin kai a matsayinka na wane mai wa'azi da kuma shi a matsayinsa na wane wanda bai yarda da ra'ayinka ba. A'a, ka ɗauke shi a matsayin tattaunawa ce tsakanin gaskiya da ƙarya. In ko gaskiya ake so, to za a bi ladubba. Za mu ji wasu daga cikin ladubban insha Allah da za mu karanta akan wannan. A banda wannan, daga cikin abubuwan da to ba laifi mu je iya ladubban, saboda ba wannan ne kawai darasin da za mu ɗauka a wannan matsalar ba, mu wuce zuwa ga wasu matsaloli ɗin. Daga cikin ladubban da ake so in za a tattauna da abokin tattaunawa, sawa'un musulmi ko ba musulmi ba, babba a lazimci abin da Allah Maɗaukaki ya umarce mu a cikin Alƙur'ani. Allah maɗauki ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku yi jayayya da ahlul kitab sai da wadda take ita ce mafi kyau, ma'ana hanyar da take ita ce mafi kyau. Kuma daga cikin tarbiyyar dama da Allah maɗauki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane. Kun ga ba cewa yayi wa qulu li ikhwanikum minal mu'minina husnan, ballantana ka ce iya mu'minai za a gaya wa kalma mai kyau ba. A'a, komai kafircin kafiri to ka gaya masa kalma mai kyau. Wani kafiri ne kai Fir'auna a abin da muka karanta a Qur'ani? Babu. Amma Allah madauki ya ce wa Annabi Musa da Annabi Harun me? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Malamai kullun suna kawo wannan maganar kuma suna jin daɗin kawo ta, amma ya laita a ce a aikace a ƙasa muna aiki da wannan wajen magana da junanmu ma, ballantana waɗanda ba musulmi ba. Wannan fa ba musulmi ba ne aka ce wa annabin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana Musa da Annabi Harun, aka ce masa in sun je gun wannan kafirin da ya fi kowa kafirci, ku gaya masa magana layyinan, magana mai taushi, magana mai taushi. In za a gaya wa Fir'auna, Fir'auna dukkan garewarsa da ya ce shi Ubangiji ne, ya ce kaza, ya ce kaza, bai ma san wani Ubangiji ba ga mutane ban da shi, duk wannan ya faɗa ga shi na Allah maɗauki ya gaya mana Qur'ani. Amma Allah ya ce in an je wurinsa a gaya masa wace irin magana, zagi da cin mutunci, ba a san wannan. Da haka ashe ba hanyar annabawa ba ce, ba kuma hanyar wai matsorata ba ce maganar misali mutum ya faɗi kalma mai sauƙi ɗin. A'a, wannan ita ce hanya ta manzanni, hanyar annabawa, hanyar da Allah yake so a isar da saƙonsa. Tunda saƙon da ya dama na waye? Na Allah ne. Ba wai wani abu ne da za ka yi wani winning wani yaƙi a ce kai ne ka ci nasara ba. Duk abin ba naka ba ne, addinin nan na Allah ne. Ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. Abin da kake so shine wane ya shiryu. Don haka ya zama cewa kana magana billati hiya ahsan. Mu duba ladabi ko kuma lafazin da Allah madauki ya amfani da shi dangane da Ahlul kitabi, da Allah madauki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratu Ali Imran, ya ce qul ya Ahlul kitabi, ka ce musu ya kuma abuta littafi, Yahudu da Nasara wanda aka ba wa littafi a baya, ma'ana kafin mu, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma sawa'in bainana wadda take daidai da mu da ku, muna buƙatar ta, Da mu da ku ita ce tushenmu, da mu da ku in ba ita ba addinin kowa. Mece ce? Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Wannan shine saƙon da Allah madauki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa Ahlul kitabi. Kaga ashe ba wai tsakaninsa da Ahlul kitabi zagi ne da cin mutunci. Wannan fa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ke da iko a Madina, in ya ga dama zai iya kore su kamar yadda daga baya kori Yahudawa. To ballantana mutumin da yake da'awa a zamanin da ba musulunci ne yake shugabanci ba, ba musulunci ne ke jagoranci ba, shine ke rinjaye ba wajen tafi da rayuwar mutane. Kaga ashe a wannan lokaci mutum ya fi buƙatar ya zama yana tausasawa da lafazinsa. Kun fahimci wannan abin? In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake shine da iko, in Annabi Musa a lokacin da Allah madauki ke goyon bayansa cewa ga abin da zai je yayi, kuma da ƙarfin Allah da taimakon Allah, su akwai mala'iku za su kare su ma in an taso za a yi musu wani abu, amma an ce su faɗi kalma mai sauƙi. To ina ga kai da baka da abin da a duniyance baka da ƙarfin da zaka kare kanka. Da haka kuma sannan manufarka babba ita ce ka isar da saƙon nan ya shiga hankali, ya shiga zuciya ta wanda kake so ya karɓe shi har ya tuba ya bar abin da yake dawo kan hanya. Kun ga ashe mu muka fi buƙatar a ce muna lafazi wanda ya dace. A Allah subhanahu wataala har yanzu cikin abin da ya yi mana magana na da'awa, me ya ce? Ud'u ila sabili rabbika, sai ce me? Bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka bil hikmati, da hikima, sai ce wal mau'izati al hasana. Malaman harkar da'awa a nan suka ce in mun lura da wannan ayar, Allah subhanahu wata'ala ya siffanta wa'azi da cewa ayi mai kyau, amma ita hikima bai ce maka mai kyau ba, saboda in bai hikima ce to hikima mai kyau ce. Mun fahimci abin? Kun ga ba a ce bil hikmati al husna haka wal mau'izatul husna ba shi ma, a'a, al mau'iza aka siffanta da cewa ta zama wa'azi ya zama mai kyau, don wa'azi yakan zama mai kyau, yakan zama mara kyau. Duk wa'azin da za a yi shi da cin mutunci da habaici da nune-nunen da ya fito da ƙoƙarin fito da wanda ake so a kira ɗin a matsayin marar mutunci, marar daraja, mai wani laifi, to za a ga cewa wanda ake magana a kansa nan ba zai karɓi abin da ake faɗi ba. Kai kuma babban abin da kake so shine me? Ba wai ka ɗaga kanka ba, a'a, ka ɗaga addini. Shi ko ɗaga addini ka bi ka'idarsa, sai Allah Maɗaukaki ya taimaka, la'alla ta hanyar haka kai ma sai Allah ya ɗaga ka. To daga cikin ladubban, na faɗa mana billati hiya ahsan ko? Ga faqula lahu qawlan layyinan, mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zamansa da sahabbansa, saboda wannan lini Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda rahama daga Allah subhanahu wa ta'ala ka zama mai taushi gare su. Inda a ce kai mai kaushin hali ne, da sun watse sun tarwatse. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya zauna da sahabbai, daga wani yayi abu, kai ba ma san haka, kai kaza da kaza tashi, amma kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake wa sahabbai ba. Kaga dai mu'mine ne, amma tarbiyyar da yake musu kullun sannu sannu, hatta kai a ce yaro ƙarami Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tausasa masa, dan tsuntsunsa ya mutu ya tambaye shi ma fa'ala nughair. Ai mun taɓa wannan zancen, kanin Anas dan gidan Ummu Sulaim yake tambayarsa me Nughair yayi, ina labarin Nughair, tsuntsun ka na ɗin nan Nughair. Yaro ƙarami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bashi ba a cikin tarbiyyarsa. Manya kuwa haka kullum yake bin manya manyan sahabban nan nasa, da wanda suke daga cikin manyan da ƙananan, kowanne zai faɗi wata manƙaba tasa, wata daraja, ya ce wane shine kaza, wane shine kaza, wane shine kaza. A ce za ku ga wani dan aljanna, kawai sai wani ya fito saboda wani hali nasa. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, daga wani ya masa kuskure, kai ni fa ban san wannan, kar ka kare bani, kar in sake ganin ka a wurin nan, ai da shikenan ba su zauna tare da shi ba. Don haka shi taushin hali ba tsoro ba ne, taushin hali da hikima wasila ce ta isar da sako. Kuma wannan tana kasancewa ga wanda ya yadda cewa wannan saƙon shine fi komai muhimmanci a wurinsa. To Allah ya samu dace.
Shi tsanani da zafi yakan kai ga har wanda kai wa tsananin nan ko ya zagi Allah. Ana samu ne ko ba a samu? Idan kana kafafa kai mai wa'azi cewa za ka gaya mutane gaskiya yadda kai kake so, ba yadda ya kamata ka gaya musu su karɓa ba, za ka gaya musu da zafi. Allah nan kai ka yadda da shi, su ba su yadda da shi ba. Za su iya gaya maka maganganun da za su ɗaga maka hankali, kila ma su zagi Allah. To yanzu ka jawo an zagi Allah, wace nasara ka ci? Shi sa Allah madauki ke cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi. Kada ku zagi waɗanda suke wato bautawa wanda ba Allah ba, domin me? Sai su je su zagi Allah da adawa, kuma ba tare da wato ba tare da ilimi ba. Ashe idan mutum ya jawo wa addini zagi ta hanyar shi ya fara zagi, to kamar in aka yi zagi addini shine sababi. Tun daga shi wannan hani ne, duk hanin ku da Allah ya yi ya ce kar ai kaza to haramun ne. Idan mai wa'azi ya zagi abin bautar wasu mutane, su kuma suka zagi Allah, kaga kamar waye jawo zagin Allah? Kai ne da kai wa'azinka da zage-zage da cin mutunci. Ku duba wata azancen da muke yanzu na Annabi Ibrahim da muka karanta wannan aya, Ibrahim alaihi salam, maganar da ya gaya wancan mutumi, akwai wani abu na cin mutunci a ciki? Kawai abin da mutumin ya faɗa cewa bayan Annabi Ibrahim ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumitu, kaga wannan me ya faɗa masa? Gaskiya kawai ya gaya masa, Ubangiji na shine mai rayarwa, shine mai matarwa. Shikenan bai ƙara komai ba har sai da shi ya ba da amsa. Qala, shi ma sai ce ana uhyi wa umit, ni ma haka zan rayar zan matar. Kuma da yayi abin da yayi, ya zama cewa hujjar tasa shirme ce, bata kai matsayin shubuha ma ballanta na hujja. Bai ce masa kai da Allah ba ma san rashin hankali ba, ko bai ce masa ba ma san wauta ba, bai ce masa kai idan ba za ka iya ba ka ba mu wuri, a'a, sai sake kawo masa wata, sai daga ya kada shi a haka, kuma sai wannan kayuwar tafi ƙarfi saboda bai ɗaga masa rai ba. To shi yasa kullum idan mutum yana so ya ci nasara a wajen fahimtar da mutane da da'awa, to ya zama mai natsuwa, mai kwanciyar hankali wajen kiran da mutane suke masa. In ya zama mai ɓacin rai ne, saurin za'ala ne da shi, to waɗanda suke so su ja da shi cikin sauƙi za su tsokane shi. Sun san kalmomin ma da za a amfani, ku ce kaza, yanzu zai harzika, daga ya harzika kuma shikenan zai buɗe wuta, to komai sai abin. Su kuma 'yan kallo galibi mutane kuna gani ko mutane ba su yi karatu ba, suna gane wane ne hujjarsa tafi ƙarfi. Ana samun wannan haka dai relatively, wato gwargwado gwargwado, in ba ta an kasa hujja ba, haka ta ɓangaren kawai yadda mutum yake magana za a gane cewa wane fa shine da gaskiya, wane ko ba shine da gaskiya ba. Duk wanda zai hargowa to akwai alamar cewa ba shi da gaskiya. Wanda ko zai nutsu ya kwantar da hankalinsa, akwai alamar ba abin da yake tsoro. A nutse kawai magana ce ya yadda da ita, ya yi imani zai faɗa, kuma a bashi dama zai faɗa. Don haka idan mutum zai nutsu ya kwantar da, yanzu misali a zancen da muke har yanzu na maganar mujadala, na ambata mana waɗanda ba su yadda da Allah ɗin nan ba, a fikirorinsu irin na zamani yadda suke yada wannan hanyoyi. Akun san Zakir Naik mai da'awan wannan mutumin Indiya, akwai wani uslubi da ya taɓa amfani da shi da yake magana da wasu wanda ba su yadda da Allah ɗin nan ba. Yake cewa shi idan ya ga mutumin da bai yadda da Allah ba, irin wannan atheist ɗin, ya ce farkon abin da zai yi masa shine zai congratulating ɗinsa, zai masa barka, yi masa murna. Har masu abin da suke cewa to ya za ka yi masa murna bayan bai yadda da Allah ba? Sai ce shi yana ganin ai duk wanda ya ce bai yadda da Allah ba, wannan fa wani madkhal ne, ba wai ina gaya muku ko dacewarsa da rashin dacewarsa ko muwafaka ta ni akan abin da ya faɗa ba, a'a, amma amfanin irin wannan madkhal, in ce madkhal, mashigar da zaka fara magana da ita. Sai ke cewa duk mutumin da ya ce bai yadda da Allah ba, ai yana ga ya rage masa aiki ne. Me ma'ana ya rage masa aiki? Yadda ya fassara abun yake cewa shi da ya ce ba Allah, ai kamar la ilaha illallah ne, sai ya zo ya ce la ilaha, da aka yi min rabin aikin, abin da zan masa shine in bashi illallahu.
To kaga shi wannan mahangar abin da yake hangowa shine idan za ka yi magana da mutum, maimakon ka zo fufu da zafi kai hujjoji wanda duk ya ce kaza da kaza, ai kaza da kaza, in ya fara da wannan na farko, duk wanda za a tattauna da shi cikin natsuwa ma zai saurare ka, zai kalle ka ya ga me kake nufi da ka fara irin wannan zance. Sai kuma ka fara kawo masa hujja ɗaya, sai ta biyu, sai ta uku, sai a hankali. Don haka duk inda kake so ka ci nasara, ɗan uwa musulmi mai fahimtar ko mai ƙoƙarin fahimtar da mutane, to ka ja mutane a hankali ɗin nan, ka ilmantar da su gaskiya, an fi samun cin nasara a wannan hanya ɗin. A bugu da ƙari a cikin wannan dai maganar, to mu je, mai yiwa na tuno wannan abin zan dawo kansa. Darasi na biyu yau, ko da ke yau na tuno shi, abin da yake so faɗa yana daga cikin ladabi har yanzu wajen tattaunawa da abokin tattaunawa ko kuma masu sauraron ka, ka girmama hankalinsu. Kada ka rena mutane hankali. In ka ɗauki mutane duk masu da hankali, to ba za su karɓi abin da kake faɗa ba. Amma ka girmama su, in ka nuna cewa sun cancanci a yi magana da su, to a lokacin su ma za su ga cewa ka cancanci a saurare ka. Wannan ladabi ne. Daga cikin ladubban har yanzu, idan mutane suna girmama wani shugaba nasu karkatacce, to kar ka zo ka taɓa shaksiyar shi wannan mutumin. Ma'ana ka zo ka ce za ka tona masa asiri a gaban magoya bayansa, ko kana magana da magoya bayan nasa kai da su, ko da shi baya nan, ka zo ka ce bayan malamin naku ma jahili ne, malamin naku ma bai san komai ba. To wannan ka toshe ƙofar su su saurare ka, ka gaya musu kai ma ka cancanci ka zama malamin da za ka gaya musu gaskiya su karɓa su aje wancan malamin. Saboda ba hujjar ka fara magana da ita ba, taɓa shaksiya ka fara. Duk wanda ku za ka taɓa mutuncinsa, to baka buɗe ƙofar da za ku shirya ba, musamman da magoya bayansa. Amma ka tsaya kan hujja kawai, abu kaza daidai ne saboda dalili kaza, abu kaza ba daidai ba ne saboda dalili kaza. Allah sa mun fahimta. Malamin ke so ku ce?
Malam, wasu suna amfani da wannan cikin tahrim.
Eh.
Ya ayyuhan nabi jahidil kuffara wal munafiqin.
Waghlub alaihim.
Sai su ce waghluz ɗin nan kalma ce take nuna kamar.
Na'am. To ai aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai ƙara fassara mana wannan, tunda ba mu ga haka din ya ɗauke shi a aikace a irin wannan ba. Yawwa, musamman ai malamai sun ce wannan almunafiqin aka ce, su munafikai ana gallaza musu, saboda munafiki yayi a zuciyarsa kafirci ne, a bayyane bayyana imani, ya fi buƙatar a tsananta masa. Amma duk da haka kaga ko munafikan da aka zo aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me yasa bai kashe su ba, ya san wani munafiki ne, wani munafiki ne, me yasa bai ba da umarni a kashe munafikai ba? Sai saboda kada mutane su je su riƙa zagayawa ana cewa a ganin mutanen, mahangar mutane su riƙa cewa Muhammadu na kashe mutanensa, saboda su mutanen waɗanda ba musulmi ba can na nesa, a ganin su munafikan nan ma mabiya manzon Allah su ma sahabbai ne. Ko idan yana kashe sai a zo sai wanda suke ba musulmi ba can nesa sai suka cewa ai ga Muhammadu ma yana kashe waɗanda suke bin sa, don haka sai ƙyale munafikai bai kashe su ba. Amma maganar kausasawa da harshe su ake faɗa. Allah samu gane. A darasi na gaba a cikin waɗannan darussa, yan bagilil insani, ko da ke kafin mu je nan akwai wani darasin wanda shine dalilin da sa na ɗauko mana wasu daga cikin maganganun magabata akan irin waɗannan abubuwa na jadal. Wani malami da ya rubutu akan wannan abu yana cewa aljadal bi qasdi ifhamil ghairi wa ta'jizihi. Shi mujadala ko jayayya in ya zama manufarka da wanda kake yin mujadalar da shi ko kake tattaunawa da shi, shine kawai so kake ka kure shi a gaban mutane, ka nuna gazawarsa, aw tanqisihi bil qadhi fi kalamihi, ko kuma ka riƙa rage masa daraja kana sukan zancensa, wa nisbatihi ila al-qusuri wal jahli, kana dangana shi zuwa ga cewa bai iya komai ba, ko yana da wata tawaya ko jahilci, ko kanka cewa bai iya larabci ba, bai iya nahwu ba. In kana tattaunawa da mutum kuma ka mai da hankali akan waɗannan abubuwa, sai jidalun mahzur, wannan jidali ne haram.
Haramun ne mutum ya aikata haka. Daka haramun ne ka zo ka ɓata lokacinka wani shugaba a harkar bid'a, ka mai da hankalinka a kana zancen cewa bai iya larabci ba, bai iya kaza ba, bai iya kaza ba, saboda kawai ka ɗauki hankalin mutane kansa. A'a, akwai abubuwa da yake yi da suka fi wannan, shine wannan hanyar da yake kai ta bid'a wadda ba ta da kyau. Ka mai da hankali kan wannan kawai. Yana karantar da mutane kaza ba daidai ba ne, yana cewa kaza ba daidai ba ne, ka ɗauko maganganunsa ka auna su da Qur'ani, ka ɗauko maganganu ka auna da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun malamai. Amma magana akan shaksinsa, bai iya ado ba, bai iya sa hula ba, bai iya nahau ba, bai iya waɗannan, ba za su ɗaga maka kima ba, kuma ba za su taimaka ka ci nasara akan abin da zaka faɗa ba. Don haka sai ke cewa jidalun mahzur. An ce abu mahzur ba bizal ba bizza, ma'ana wanda yake akwai hazar na shari'a akai. Hazar ba hazar na tsoratarwa ba, a haramci. Ashay'ul mahzur, abin da aka haramta shi. La najata min ithmihi illa bisukuti. Mutum ba zai tsira daga saban wannan abun ba wallahi sai ya yi shiru, ya daina wannan abu. Idan mutum ya daina, sai Allah ya cire masa wannan saban kuma ya tuba. Dan mutum kaga kana aikin Allah, kana wa'azi, amma kuma a wa'azin nan ka samu saban Allah, to me amfanin haka? Ya kamata a ce kar ka jawo kanka saban Allah a harkar wa'azi, a'a, ka jawo kanka lada, ka jawo kanka alheri, kuma ka samu lada ta hanyar a shiryu ta hanyar ka. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Ali radiyallahu ta'ala anhu wa tafiya yaƙin Khaybar, la an yahdiya Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Ko a ce Allah maɗaukaki ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi maka da jajayen raƙuma, wato dukiya mai yawa mai tsada. Mutum ɗaya a ce ya shiryu saboda maganar da kai ya fi amfani gare ka duk duniyar nan da za a baka wani abu. Allah maɗauki ya samu gane wannan. Don haka kada mutum ya ɗauki harkar wa'azi harka ce ta winning wani yaƙi. Yau ka yi winning, an je an ce yau ka kada wani, wani kuna magana da shi ya yi shuru, ya kasa magana da kai, shi kenan ka ji daɗi ka alfahari. Addinin nan ba naka ba ne, addini na Allah ne. Ko da kai ko ba kai, addini Allah zai tsare kayansa. Kai ka ɗauki wannan hanyar ta wa'azi hanya ce ta neman lada da shiga aljanna, ba hanya ce ta wato ko cin mutuncin mutane ko nuna cewa kafi su iya magana, kafi su kaza. Allah maɗauki dai ya ba mu ikhlasi. To har ya kawo mana wasu maganganu daga cikin maganganun wasu magabata. Malam Bilal ibn Sa'idin yana cewa idza ra'aita ar-rajula lajujan mumariyan mu'jaban bi ra'yihi faqad tammat khasaratuhu. Yace in kaga mutum wanda yake lajuj, nan ce lajuj mai yawan lijaj, lijaj shine mujadala, mutum mai yawan jayayya. In kaga mutum mai yawan jayayya, sannan kuma mai yawan musu, sannan kuma yana jiji da ra'ayinsa, yana ji da ra'ayinsa. Me ma'anan yana ji da ra'ayinsa? Shi yana ganin ba wanda ya kai shi, wani bai isa shi ya kawo magana a ture ba, ba wanda ya isa ya kauda abin da zai faɗa, yana magana da ƙafafa ba tawadu'u. Malam Bilal bin Sa'id yake cewa faqad tammat khasaratuhu, to wannan hasararsa ta cika, ya gama hasara kenan. Saboda me? Musamman a harkar addini, kamar da na ambata mana, ka ɗauki addinin nan ba na gidanku ba ne, ba mallakarka ba ne, ba wata cin nasara ce gare ka a duniyance ba. A'a, so kake mutane su bar hanyar da suke marar kyau su dawo hanyar da kake mai kyau. Idan hanyar da kake akwai zagi da cin mutunci, wa zai zo cikinta? Allah maɗauki ya sauƙi. Sannan Ibnu Abi Laila yana cewa la umari sahibi fa imma an ukadhibahu wa imma an ughdibahu. Yace ni ba zan jayayya ma da abokina ba, ko dai ya faɗa in ƙaryata shi ko kuma in fusata shi. Ba na son in aikata abin da zan yi wannan kuma a ce garin bayyana gaskiya ɗan uwana ya faɗi magana in ƙaryata shi ko kuma in masa ƙarya, akzibahu kenan. Yawwa, ko ya faɗa in ƙaryata, ukazzibuhu kenan, ko kuma ughdibahu, in fusata shi, in sa shi ya fushi. To da in yi wannan, gwanda kar in yi tattaunawar ma gaba ɗaya, domin ka sa ɗan uwanka ya fushi, ka ɓata masa rai, ka fusata shi, wannan ba hanya bace ta jan hankali, ba hanya bace ta tattaunawa. Magana dai akan wannan malamai sun yi a wurare da dama. A wannan Malamih Ra'isiyya lil Manhaj Salafi na Malam Ala, kamar da ya ambata a nan, Malam Ala Bakar, kuma yana cikin waɗanda suka sa masa hannu a wannan rubutu Malam Salih Ali Sheikh, wato Malam Salih bin Muhammad bin Abdulaziz Ali Sheikh. Allah ya gafarta masa, ya masa wato ya saka masa da alheri. Abubuwa dai suna nan da yawa a wannan babin, ya uwa. Yana da kyau duk mutumin da zai shiga harkar da'awa, yana da muhimmanci kullum faɗar da muke yi ba ta nuna kowa bai iya ba ne, a'a, taimakawa ne nuna cewa a fagen nan akwai abubuwa da yawa. In ka hangi abun ta wata mahanga, to da Allah ka taimaka ka hango ta wata mahangar ma, la'alla za ka ƙara wata mahangar ma za ta ƙaru akan abin da kake da shi, la'alla za ka ƙara samun haɓaka abin da yake tare da kai ɗin, sai ka ji daɗin gaya wa mutane abin da ya kamata ka gaya musu kuma ya musu amfani. Allah maɗauki ya tsare mu daga yin abin da yake ba don Allah ba. Daga cikin abubuwa ko darussa, abu na biyu, yanbaghi lil insani an yata'allama turuq al munazarati. Wannan Malam Uthaymin ne ke faɗin wannan, cewa na farkon ma shine daga wurinsa na samu waɗannan fa'idoji. Yana cewa yana da kyau mutum ya koyi hanyoyin tattaunawa. Idan mutum bai iya hanyoyin tattaunawa ba, to wani wurin shigarsa sai ta jawo matsala wanda a ce bai shiga ba. Akwai mutane, kun san kowa da irin kudurar da Allah maɗauki ba shi. Wani Allah ba shi tsikewa da magana a gaban jama'a, wani kuma Allah bai ba shi wannan ba. Wani Allah ya hore masa abin da ake ce ma sur'atul badiha. Sur'atul badiha shine saurin tuno abu, ana kawo tambaya yanzu nan zaka tuno amsar. Wani ya san abu amma sai ya yi tunani kafin ya tuno, ba jahilin abun ba ne, amma sai ya ɗan yi tunani. To wanda Allah maɗauke ba shi sur'atul badiha, haka ake ce mata, to za shi ne yafi dacewa ya tattauna da wani abokin tattaunawa. Idan mutum ba shi da irin waɗannan abu, kuma sannan ya zama mutum yana da sauran istihdarin, shine dai abu banda wancan sur'atul badiha, saurin halarto hujjojinka ka kawo su kusa, da iya jeranta hujjojin, wanne ne yafi muhimmanci, sai wanne ne yafi muhimmanci, wace hujja ce tafi muhimmanci. Suna cewa kuma mutum in shi ne zai gabatar da hujjoji, to ya fara, kada ya fara da wadda tafi kowace ƙarfi lokaci guda a kwambaɗe shi, daga an kawo masa amsa ta sai ya rasa yadda zai. In ya fara kawo mafi rauni, duk da cewa shi ya san abin da ya kintsa, to idan ya kada mutum da wannan mafi raunin zai ji sauƙin gamawa. Kuma idan ya ɗauko sauran, ina jin mun taɓa ishara zuwa ga wannan adarasin Minhajus Sunna yau, wanda Ibn Taymiyyah ya ambaci waɗannan irin abubuwa na ka'idoji. Shi yasa har Malam Uthaymeen yake cewa in mutum ya saba da littafan Malam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, to zai samu wannan malaka din. Allah zai hore masa irin wannan baiwar ta iya ja da tattaunawa. Duk da na so in mana magana akan wani zai fahimci wannan darasin kamar muna cewa ana koyawa mutane a riƙa yin irin wannan yawan munazara da tattaunawa ɗin. Za mu ga maganganun salaf suna hani akan irin wannan munazara da 'yan bidi'a musamman, saboda yana zaƙulo abubuwan da ba a samu ba na fitina su fito. Idan musamman in ya zama a gaban ɗalibanka za a yi, magoya bayanka, sai wani mai bidi'a ya zo ku tattauna a gabansu, to a ranar abokan ɗaliban nan naka za su ji wata hujjar da aƙila a lokacin baka da ƙarfin da za ka iya ba da ita, sai ka yi mata shiri. To kuma sai rauninka ya bayyana, la'alla sai a samu kokonto akan abin da kake kira, kuma kila jahilai ne, sai ce a'a to yau fa malam abu kaza, to shikenan kuma wannan sai ya shigar da wani kokonto dangane da addinin su. Shi yasa malamai suka tsoratar da mutane akan yin wannan irin abubuwa a bayyane. Akwai dai rubuce-rubuce da aka yi akan wannan matsalar, in ɗaliban ilimi suka koma insha Allah za su samu fa'idanta akan wannan. Malam dai Uthaymeen yana cewa yana da kyau mutum ya koyi wannan daga cikin littafai. Shi yasa Malam Sa'adi, abin da littafin da nake gaya mana ya rubuta akan wannan harkar ilhadi, na ambata mana sunansa jiya ko, al-adillatu al-qawati'u wal barahinu fi ibtal usul al-mulhidin. Wannan littafin mafi duk abin da ya ɗauko ɗin nan daga littafin Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim ya zazzakulo su ya hada wannan littafi din. Hanyoyi ne in ka san in ka iya su cikin sauƙi za ka yi maganin a mutum in ana tattaunawa. In ka karanta abin da ya faru a matsalar fitnat alqawl bi khalqi alquran, abin da ya faru tsakanin Abdulaziz al-Kinani da Ibn Abi Du'ad, A gaban sarakunan wancan zamanin daular Abbasiyya. Wannan shi ma zai taimaka maka wajen koyon yadda za a tattauna, ka san ƙarfin hujja da kuma yadda ya kamata ka biyo da hujjojinka. Kada dai mu cinye lokaci. A dalili ko fa'ida ta uku daga cikin, mu koma wancan aya ba muke fito fa'idojinta. Fa'ida ta uku, annan ni'ama qad takunu sababan lit-tughyani, cewa ni'imomi da Allah zai wa mutum ashe sukan iya zama sababi na mutum ya ɗagawa, ya girman kai, ya wuce iyaka wajen yin wani abu. Saboda me? Kun ga Allah madauki ya gaya mana wannan mutumin da ya ce ya ja da Allah ko kuma yana ja da Annabi Ibrahim wajen abin da Ubangiji yake, ya ce shi ma yuhyi wa yumit. Me sababin abin nasa? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, me an atahu Allahu al-mulka, an ai bisababi kaunihi atahu Allahu al-mulka, saboda kasancewarsa Allah ya bashi mulki. Ashe mulki menene? Ni'ima ce. Ashe wani idan ya samu ni'ima, to ni'iman nan takan juye ta zama masa ni'ima. Da haka shi yasa wanda Allah ya kore masa ni'ima ta mulki, ta shugabanci, to yana buƙatar kuma ya samu tawazu. In bai samu tawazu ta wani ɓangaren ba, zai riƙa jiji da ra'ayinsa ta yadda kowa zai riƙa tsoronsa, ba mai iya tinkararsa ya bashi shawara. To kuma wannan yana sa masa ɗagawa, ya ji cewa ba wani mai hankali sai shi. Kun ga wannan mulki ne ya ja ya faɗi wannan irin abu, ya ce ai abin da Allah ɗin yake nima zan iya, saboda mai ganin cewa yana mulki. Shi yasa har yasa aka zo da mutum biyu, ya kashe wani ya bar wani da rai, don ya nuna cewa ya isa. Kaga wannan menene yasa? Ni'ima ce aka yi masa, amma bai gode wa Allah akan wannan ni'imar ba. Shi yasa malamai suke cewa yana daga cikin fa'ida a rayuwa samun jarrabawa dan lokaci zuwa lokaci. Ka riƙa samun jarrabawa ta yunwa, ta talauci, faƙiranci. In kai mai kuɗi ne, wata ran Allah jarrabe ka da babu ‘yar kaɗan, saboda ka ji cewa kai fa baka isa ba. Wannan na taimakawa mutum ya dawo kan mizani, da fatan kuma wata ran ya koma ɗin inda yake, tunda dama haka yake so, ko ba haka ba? Yawwa, haka nan a jarrabe ka da rashin lafiya dan wani lokaci, in kana ji da lafiyarka, wani sai ga har yana alfahari, ai ni rabona da kaza, ai Allah ya bani lafiya kaza da kaza. To ka samu wata ran ka dan yi ciwon nan, wani abu ne da zai rage maka wancan alfaharin, ba za ka samu damar yin sa ba, saboda babu alheri mutum ya riƙa alfahari. Abu na huɗu, sihhatu idafati mulkiyya li ghairillah, ingancin a dangana mulki ga wani wanda ba Allah ba. An atahu Allahu mulk, a ce wani yana da mulki, cewa wani mai mulki ne, faɗin wannan ba laifi ba ne. Sarki kaza yana da, shine mai mulki kaza a wuri kaza, shugaba kaza shine mai mulki a ƙasa kaza, cewa wani yana da mulki ba laifi ba ne. Mun fahimci abin da ke nufi a nan? Yawa, ma'ana kar wani ya ɗauka cewa shirka ne a ce Allah yana da mulki, wani ma a ce yana da mulki. Ai mulkin iri-iri ne. Yawa, mulkin ƙasa daban yake da mulkin duniya. Babu wanda Allah Maɗaukaki ya bashi mulkin duniya baki ɗaya. Yawa, duk da akwai wata ruwa da aka rawaito daga wasu daga cikin tabi'ai na cewa akwai mutum huɗu Allah ya ba su mulkin duniya, mutum biyu muminai, mutum biyu kafirai. Wannan akwai rashin ingancinta, ko kuma in ana nufin duniya sai baki ɗaya, to ba a samu wanda aka bashi duniya baki ɗaya ba. Ko Alexander the Great da ake cewa shi dama suke nufi cewa an bashi mulki, ba ko ina ya kai ba, akwai inda bai kai ba, amma dai ya kai wurare da yawa a cikin duniya. Abu na biyar, anna mulkal insani laysa mulkan dhatiyan min indi nafsihi, lakinnahu mu'tan iyyahu. Mulkin dan adam in yana da mulki, shugaba ne shi a wani wuri, sarki ne shi a wani wuri, to Allah ne ba shi. Ba mulki ne na zati ba kamar mulkin Allah. Mulkin Allah mulki ne zati, na zatinsa, da zatin Allah shine sarki, da sunayensa da siffofinsa, kamalarsa, shine shugaba akan kowa, shine mai mulki akan kowa, shine sarkin kowa, Allah subhanahu wataala. Amma duk wanda ba Allah ba, mulkin sa Allah ne ba shi. Kuma wannan Allah madauki da ma ya gaya mana, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan ya nuna Allah ne ke ba da mulki. Abu na gaba, fadilatu Ibrahim, falalar Annabi Ibrahim Mun fahimci darajar Annabi Ibrahim da falalarsa da Allah ya karrama shi, haythu qala muftakhiran wa mu'tazzan amama hadha at-taghiya rabbi. Kasancewar a gaban wannan mutumin da yake da damar ya kira wani ya sa a kashe, ya bar wani ya tafi, Annabi Ibrahim bai ji tsoro ba, ya ce rabbi, Ubangiji na. Tunda shi yana ganin kamar shi ya cancanta a ce masa Ubangiji ko shi sarkin, amma har Annabi Ibrahim bai ji tsoro ba, a gabansa ya tabbatar da yana da Ubangiji, shi Annabi Ibrahim ne. Wannan ya nuna rashin tsoronsa, ya nuna wato falala kuma gare shi da tabbatar tauhidi a zuciyarsa. Dama kuma mun san Annabi Ibrahim shine Abul anbiya, kuma shine Abul hanifiyyati samha, shine shugaban hanifiyya. Shi kadai Allah subhanahu wata'ala ya taɓa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ce ya koyi da kowa ba irin sai Annabi Ibrahim. Ko fattabi millata Ibrahim, sai aka yi masa ma magana da mufradi, ba fattabi'u ba, fattabi, kabi hanyar Annabi Ibrahim. Wannan ya nuna Annabi Ibrahim babban mutum ne. Abu na gaba har yanzu, ithbatul af'al al-ikhtiyariyya, ithbatu al-af'al al-ikhtiyariyya lillah, tabbatar da ayyuka na ikhtiyari. Wannan ababin al-asma' wa sifat mun yi magana sa a makon da ya gabata ko cikin wannan darussan. Siffofin Allah ta wata mahanga ana kasa su kashi biyu, sifat zatiyya da sifat fi'iliya. Fi'iliya nan su ake ce ma al-af'al al-ikhtiyariyya ko as-sifat al-ikhtiyariyya. Ikhtiyariyya ana nufin wanda suka koma zuwa ga zaɓin Allah, in Allah ya ga dama yayi, in ya ga dama kuma ba zai ba. Wannan daga ina ka samu? Da ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumit. Kaga yuhyi fi'ili ne, Allah yana rayar da wanda ya so. Wa yumit shi ma fi'ili ne, Allah yana matar da wanda ya so. Ashe ana dangana wa Allah al-af'al al-ikhtiyariyya. Na gaba takwas kenan, anna al-ihya'a wal imata bi yadillahi azza wa jal. A waccan aya mun fahimci ashe ba da rai da karɓarsa duka a hannun Allah suke. Babu mai ikon kashe wani sai Allah ya nufa, babu mai ikon barin wani da rai sai Allah ya nufa. Duk yadda kake son mutum ba za ka iya barinsa da rai ba, in Allah ya kaddara lokacin tafiyarsa ta yi zai tafi. Duk yadda kake kin mutum ba za ka iya raba shi da wannan rayuwar ba, sai Allah ya so sai ya rabu. Za ka iya harba abin da kake so ka harba na sababi, a harbe shi, a yi menene, a yanka, a yi komai, in Allah ya so sai wannan sababin ya ki aiki, Allah ya bar shi saboda lokacinsa bai ba. Za ka komai mu yadda cewa a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Don haka wannan ita ce ma'anar rabbi allazi yuhyi wa yumit, Ubangiji na shine yuhyi wa yumiit. Wannan imani ne daga Annabi Ibrahim, babu kokonto a ciki. To mu ma mu yadda da haka cewa babu abin da zai same mu sai da nufin Allah. Duk mai ƙoƙarin yayi wani abu in Allah bai nufa ba, babu abin da zai faru. In kuma Allah ya nufa, dan ƙoƙari kaɗan ko ma babu ƙoƙarin sa, lokaci yayi kuma za a tafi, babu mai zama a duniya. A na tara, hikmatu Ibrahim wa jawdatihi fil munazara. Hikimar Annabi Ibrahim da kuma kyautatawarsa wajen munazara, ya iya jayayya, ya iya tattaunawa, ƙwararre ne wajen musayya wadda Allah ya halatta. Mun sani dama wannan maganar mujadala hukuncinta ba mutlak ba ne kace haramun ko halal, tunda Allah madauki ya mana umarni da cewa ayi, duk da cewa malaman ilmul kalam sun fahimci cewa umarnin da Allah madauki ke yi a Qur'ani na mujadala, wajadilhum wajadilhum, kamar magana ne na wajibci ko mashru'iyyar ayi ilmul kalam. Mun san ilmul kalam, ba ku san shi ba? Mun sha magana akan ilmul kalam, kullum sai an faɗa, kar mu tsaya dai akan sa, lokacin mu bashi da yawa. Ilmul kalam ilmin nan na zaurance na koyan a tabbatar da aqida ta hanyar hankali ba ta hanyar nassi ba. Ku tsaya iya wannan ya isa. Shine ilmul kalam, tabbatar da aqida ta hanyar hankali. Wasu sun ɗauka mujadala shine wannan, saboda a da zamanin khalifofin baya, musamman zamanin daular Abbasiyya, tunda aka fassara littafan abin nan Greek philosophy aka shigo da su cikin musulmi, ya zama cewa ana ta ƙoƙarin karatun waɗannan abubuwa. Wannan da na sha gaya muku shi hakun gaji kila da sanin wannan abu. A wannan abun ya jawo aka yi ta karanta falsafa, so daga nan aka samu wannan harkar ilmul kalam din, a tabbatar da aqida ta hanyar tunani. Aka samu wanda ake ce ma thinkers, su aikin su kawai su yi tunani, su ce kaza ya dace, kaza bai dace ba. Ko da Allah ya faɗi sabanin sa, Sai su a su yadda suka yi tunani za su. To wannan abun sai suka ɗauka umarnin a riƙa mujadala a cikin Alƙur'ani su ake nufin cewa su ci gaba da irin wannan mujadala ɗin. Ba haka ba ne. Mujadala ta ilmul kalami ba a umarce mu da ita ba, amma wajen tabbatar da gaskiya da ɓata ƙarya, tattaunawa da waɗanda suka tafi zuwa ga ƙaryar ta halatta, muddin za a bi waɗannan ladubba, babu cin mutunci, kuma ƙoƙarin nuna gaskiya za a yi, kuma sannan an san cewa akwai hanya, akwai zaman lafiya. Inda zaman lafiya, in akwai tsoron tashin hankali to kada a yi, kada a yi. Allah kiyashe mu. Sannan abu na gaba ko a hikimar Annabi Ibrahim da kyautata wasu wajen munazara, inda ke cewa a yau amma suke cewa sawa'un qulna inna hadha min babil intiqali min hujjatin ila awdaha minha aw qulna innahu min babi tafri'i hujjatin ala hujja. Abinda yake faɗa bayan Annabi Ibrahim ya kawo masa waccan magana ta farko, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, ai ita ce ta farko. Bayan nan sai ya ce me? Qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi. To wannan malamai suka tattauna wannan menene? Wasu suka ce intiqali ne daga hujja bayyananniya zuwa wata hujjar da ta fi ta bayyana, shine al-intiqalu ila min hujjatin ila ma huwa awdaha minha, ila ma huwa awdaha minha. Wasu kuma suka ce a'a, za mu ɗauki wannan sunansa tafri'i fil hujja. Tafri'i ne ma'ana hujja ɗaya ce amma aka kasa ta reshe reshe, kowanne ka faɗa ba matsala. Annabi Ibrahim Allah ya hore masa iya wannan tattaunawa. Shi kenan abin da yake so mu fahimta na darasi. Abu na 10, ar-raddu ala ulama'i al-hay'a. Na Malam Uthaymeen ne ke cewa wannan ayar akwai hujja cikin ta wajen mai da raddi ga masu cewa ko rana a tsaye take wuri guda, duniya ce take zagaya ta, ko kuma duniya ce a wuri guda rana ke zagayawa. Wannan maganar cewa a nasabtawa rana aiki ba iya maganar wai ganinmu ba ne kawai. Tunda Allah ya faɗi abu, bai kamata a ce maganar Allah sai mun kawo mata gyara ba. Allah ne ce yana zuwa da rana ta gabas. Da ka yadda da wannan zahirin Alkur'ani, ko da ka samu wani bincike na science da ya ce maka a ranar a wuri guda take, kai ne kake juyawa da yake duniya tana tafiya nan sai haka, sai da haka yadda kuke gani ne kamar ba fitowa ta ba. A'a, Allah madauki ya dangana mata wasu ayyuka, kamar yadda malami yake faɗa, an dangana mata cewa ta ce shamsu, rana tana zuwa tana sujada, wannan ya zo mana a hadisai. Ko tatlu'u shamsu, matsayi ash-shams, Allah madauki ya gaya mana wannan mafitatta, tana da mafita, sawa'un mafita ta ɓangaren ilimin hai'a a ce mafita za ta fito ta burji, a wata ne mai fitowa burji kaza da wani ne kaza, irin wani ko wannan ake nufi ko kuma menene. Amma dai Allah in ya faɗi abu to bai kamata mu bashi wani tawili mu ce ba haka ake nufi ba. Shine abin da malami ke nufi a nan. Haka nan ana cewa tazulu ko ta tawara, a ce zawalu shamsi, rana ta gushe. Idan ka ce a'a rana gu ɗaya take, a'a mu ne muke tafiya a duniya shi yasa muke ganin kamar ta gushe, kamar ka saba waɗannan nasoshin. To bai kamata kuwa a ladabin mu na gaskata Alqur'ani da sunna a ce an samu waɗannan abubuwa. Sannan abu na kusa da ƙarshe, dole kuma mu tsaya kansa, shine ithbatu anna man jahada Allah fa huwa kafir. Tabbatar da cewa duk mutumin da ya ce babu Allah kafiri ne. Wannan ai ba kokonto akan wannan. Na ƙarshe, duk mutumin da yake yin adalci to Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da shi. Wannan akhzan bi mafhumul mukhalafa na wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da azzalimai. Ashe kenan in mutum ya riƙe adalci to Allah zai shiryar da shi. Allah ba mu adalci, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar adalci, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu ilimi mai amfani, Allah ya tabbatar da mu akan addinin gaskiya, Allah kuma ya shirye da wanda ya karkace daga addinin gaskiya. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar nan tamu da nutsuwa da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.